أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan wannan, masu kallonmu da kuma sauraronmu a wannan tashar tamu mai suna Darul Ilmi, muna yi muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, gaisuwan 'yan aljanna a cikin gidan aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan lokaci mai albarka a kuma wannan gari namu mai albarka, wato garin Gombe, garin Buba Yaro. Muna roƙon Allah Madaukakin Sarki, wannan gari Allah ya ƙara wannan gari zama lafiya da kuma arziki da kuma ɗaukaka, da kuma ƙasar tamu baki ɗaya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, fitintunu da muke fama, Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana ƙarshen su. Tsadar rayuwa da muke fama, Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana sauƙi. Wanda insha Allahu a darasinmu da ya gabata mun tsaya ne a gunda malamin yake cewa: "Wal mu'minina wal mu'minati al ahya'i minhum wal amwati summa tusallimu wallahu alam." Wanda a nan muka tsaya, wato ƙarshen babi kenan na sallan gawa. Wanda yau karatunmu insha Allahu ta'ala za mu fara ne a farkon littafi da ke yin bayani ko babi da ke yin bayani akan abin da ya shafi azumi. Malam ya ce babu siyami, babi da zai mana bayani akan abin da ya shafi azumi. Azumi, sai ya ce wa saumu Ramadana, shi dai azumi na watan Ramadana faridatun, dole ne. Idan aka ce maka farilla, abu ne wanda yake dole akan duk wani musulmi wanda yake baligi mai hankali. Yasbutu, azumin watan Ramadana yakan tabbata bi kamali Sha'abana, da cikar watan Sha'aban, aw bi ru'yati adlaini, ko da ganin adilai guda biyu, lil hilali, ga jaririyar wata. Wata a Larabci yana da sunaye guda uku. Akan ce masa alhilal idan yau ya tsaya, daga nan har zuwa kwana 13, 14, 15 ana ce masa alhilal. Idan ya kai kwana 13, 14 akan ce masa badr. Yana tafiya, yana tafiya, in ya kai kamar kwana 20 da wani abu akan ce masa ashaharu. Shi ne malam ya ce yasbutu bi kamali Sha'abana, azumin watan Ramadana yakan tabbata da cikar watan Sha'aban, au bi ru'yati adlaini, ko kuma da ganin adilai guda biyu, lil hilal, ga jaririyar wata, au jama'atin mustafidatin, ko kuma jama'a masu yawa wanda zai yi wahala su haɗa kansu su yi ƙarya. Idan aka samu jama'a, misali mutum 20 ne, mutum 10 ne suka zo suka ce sun ga jaririyar wata, to azumin watan Ramadana ya wajaba. Wanda wa'annan jama'a, jama'a ne wanda yake sam ba za su haɗa kansu don wajen su yi ƙarya ba. Haka idan aka samu adalai guda biyu, idan suka ga jaririyar watan Ramadana, azumi ya wajaba. Wa kazalika fil fitri, haka nan kuma wajen yin ƙaramar sallah, a ce an samu adalai guda biyu su ce sun ga jaririyar watan Shawwal, ko kuma a samu jama'a masu yawa su ce sun ga watan Shawwal, to shi kenan sai a yi sallah. Amma idan mutum shi ɗaya ne in ya gani, shi ɗaya tak ya ga watan Shawwal, to gaskiya ba za a yi sallah ba, kuma shi ma ba zai yi sallah ba. Ya nuna wa mutane, ya nuna wa mutane, ba wanda ya ce ya gani, to shi kenan shi ma washe gari sai ya tashi da azuminsa. Shi ne malam ya ci gaba da bayani yake cewa wa yubayyitu siyama, zai yi niyan yin azuminsa fi awwalihi, a farkon Daren azumin watan Ramadana. Misali, yau da yamma a ce an ga wata, to da daddare idan ya yi niyya shi kenan. Walaisa alaihi bayatu, bai zamanto wajibi a gare shi ba yin niyya fi baqiyatihi, a sauran kwanaki. Niyya ɗaya kawai za ka yi. Misali, yau an ce maka da yamma an ga wata, shikenan sai kai niyya a zuciyarka. Kullum muna yi wa mutane bayani, niyya a zuciya ake yi, mahalluha alqalbu. Ka yi niyya a zuciyarka, ka ce ka yi niyyan yin azumin watan Ramadana, halas, shikenan sai a ci gaba da yin azumi. Shine malam ya ce walaysa alaihi albayatu, bai zamanto wajibi a gare shi ba ya sake ɗaura niyya fi baqiyatihi, a sauran kwanaki. Wa yatimmu siyama, zai cika ta azumin sa ila layl, zuwa dare, tun daga ketowar alfijir magaskanci har ya zuwa faduwar rana. Idan ka yi haka shikenan ka yi azumi. Summa atimmu siyama ila layl, haka Allah madaukakin sarki ya ce. Wa min sunnati, yana daga cikin sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, ta'jilul fitri, gaggauta buɗe baki. Idan aka tabbatar da cewa rana ta faɗi, kuna kallon ranan nan, ƙwallon ranan nan, kuna kallanta, kuna kallanta, sai ta je ta faɗa a yamma, kamar yadda zaka jefa wani ƙwallo a cikin wani rami, kuka daina ganinta. Ba gine-gine ne suka ɓoye ta ba, ba wasu duwatsu ne suka ɓoye ta ba, ba gajimare ne suka ɓoye ta ba, ba hazo ne ya ɓoye ta ba. Kuna kallo ranar nan ta yi ta faɗi, shi kenan ko daina ganinta, shi kenan sai a yi buɗe baki. Ba a cewa ka hau kan katanga ko ka hau kan wani beni ko ka hau kan wani soro, duk wannan ba a yi. Allah ya taimake mu. Shine malam ya ce wa minas sunnati, yana daga cikin sunna ta ma'aiki, ta ajilul fitri, gaggauta buɗe baki, wa ta'khirus suhur, da kuma jinkirta yin suhur. An fi so idan za ka yi suhur ka jinkirta yin suhur ɗinka. Ana so mutum ya jinkirta yin suhur ɗinsa. Misali, a ce su abin nan alfijir yana ketowa ƙarfe 5 da minti 15 misali, kai kuma kada ka ci abinci sai irin ƙarfe 5 saura minti 5 ko saura minti 10, sai ka gama cin abincinka, shikenan ka sha ruwanka, shikenan. Haka ake so. Shine malam ya ce wata akhiru suhur, da jinkirta yin suhur. Wa haisu sabata sharu, duk lokacin da ganin wata ya tabbata, qabla alfajiri, kafin ketowar alfijir, wajaba saumu, azumi ya wajaba. Da daddare ƙarfe 11 dare, ƙarfe 12 dare, ƙarfe 1 dare, ƙarfe 3 dare, duk wannan lokuta kun ga ai alfijir bai keto ba. Sai aka samu labari aka ce ai an ga wata a waje kaza, to shikenan sai ka yi niyya washe gari sai ka tashi da azuminka. Wa in lam yasbut, idan ganin watan bai tabbata ba, illa ba'da alfajiri, sai bayan ketowan alfijir. Misali, a ce ɗan aikan da aka aiko shi ya kawo muku labarin cewa an ga wata bai zo shi ba saboda nisan waje, bai samu isowa wannan garin ba, sai da bayan alfijir ya keto sai ya kawo muku labarin cewa fa ai an ga wata a Bauchi, an ga wata a Maiduguri. To malam ya ce wajabal imsaku, ya zamanto wajibi a gare ku ku kame bakin ku, ba za ku ci abinci a wannan yinin ba. Amman wala budda, babu makawa, min qada'i zalikal yawmi, za a rama wannan yinin, wannan yinin da kuka yi kamun baki bayan wucewan watan Ramadana, sai a biya shi. Waniyatu, haka nan yin niyya, qabla subutil shahari, kafin tabbatan Wato tsayuwar watan Ramadana, batilatun, wannan niyan ɓatacce ne. Hatta launawa, inda a ce mutum ya yi niyya kabla ru'yati, ai bi ma'ana kabla ru'yati hilal, kafin ganin jaririyar wata, sai ya ce to ai yau kan ma ina tsammanin tunda watan yana kwana 29, bari ma kawai in yi niyya, ba mamaki ma watakila za a ga wata. Sai ya yi niyya akan wannan kokonton, summa asbaha, sannan sai ya wayi gari, lam ya akul, bai ci abinci ba, wa lam yashraf, bai sha abin sha ba, summa tabayyana lahu, sai sannan kuma sai aka kawo masa labari anna zalikal yawma, lalle wannan yinin min Ramadana, yana daga cikin azumin watan Ramadana, lam yujzihi, wannan niyyar nasan bai isan masa ba. Wa yumsiku, shi dai zai kame ne anil akli, gabarin cin abinci, wa shurbi, da kuma shan abin sha, fihi, a cikin wannan yinin, li hurmati shahri, don saboda girman wannan wata. Wa yaqdihi, amma bayan wucin watan Ramadana zai rama wannan kwana ɗayan. Za mu kwana a nan. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya sa mu yi tare a cikin lada. Abinda muka yi kuskure ko kuma tuntuɓin harce, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mana. Allah ka biya bukatunmu da kuma bukatun masu neman addu'a gare mu. Ya Allah, ka warware mana dukkanin matsalolinmu. Ya Allah, ka sanya albarka a cikin rayuwarmu da kuma rayuwar 'ya'yanmu da zuriyarmu. Subhanaka, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.